Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Zaitun, wallafar Aisha Muhammad Altu. Zaitun ce ta fito daga cikin ɗakin ta riƙe da wayarta a hannu tana murmushi. Lokaci guda murmushin fuskar ta ya ɗauke sakamakon idanuwanta da suka sauka akan Zaid da Asma'u da ke zaune har lokacin kanta a ƙasa tana jujjuya cokalin hannunta. Da sauri ta fara saukowa cikin falon tana faɗin, "A'a, lafiya Zauj, me ke faruwa nan Asma'u?" Wani irin mugun kallo Zaid ya juyo lokaci ɗaya ya watsa mata yana faɗin, "Kin ga abin da kike son ki jawo min a cikin gidana ko? Na ga sakacinki yana neman zubar min da kima da mutunci na a gaban wannan kidahumar matar. To ki buɗe kunnuwanki da kyau ki saurare ni, ni ba mutumin banza ba ne nan da kike gani na, na san ciwon kaina. Kuma yau ba sai gobe ba nake so ki sallami wannan matar ta bar min gidana tun kafin na ɗauki mummunan mataki a kanta." Ya ƙarashe maganar yana nuna Asma'u wacce ta sunkuyar da kanta ƙasa tana matsar ƙwallar munafunci. Da wani irin mugun kallon mamaki Zaitun ke kallonsa kafin ta juya ta kalli Asma'u da ta kasa ɗagowa su haɗa idanu, sai faman shashshekar kuka take yi tana wani irin tattaro rigar jikinta tana goge fuskarta. Da sauri ta ƙarasa ta ɗago ta tana kallon fuskar ta ce, "Dukan ki yayi ne, maman Nadiya?" Girgiza mata kai ta yi lokaci ɗaya tana ƙara fashewa da kukan munafunci. Ta ce, "Wallahi ban masa komai ba Zaitun, kawai gaishe shi na zo ina yi shine yake ta masifa yana zagi na." Amma wata uwar tsawa ya buga mata yana faɗin, "A gidan uban wane ne magaisuwar taki da zaki ce kin zo gaishe ni ne? Zama na kike yi a cikin gidan nan da dole idan kika ganni sai kin gaishe ni, eh? Ko kuwa kin ji na taɓa roƙonki na ce ina buƙatar gaisuwar ki ne?" Cikin rawar jiki ta kaɗa kai tana faɗin, "A'a, don Allah ka yi haƙuri, na yi kuskure amma ba zan sake ba." Cikin tsananin ɓacin rai ya ce, "Ba san idan na barki kin ci gaba da zama a gidan ba ne sannan zaki sake ɗin ba?" Ya faɗa yana kamo hannun Zaitun da ta tsaya kawai ta zuba masa ido tana kallonsa cike da tsantsar mamakin fushinsa, wanda kuma tun da suke da shi bai taɓa ganin yayi irinsa ba. Cikin tsantsar takaici ya ce, "Ki sallame ta ta tafi ta kama gabanta, ba na buƙatar sake ganin ta a gidana." A hankali ta ɗago kai ta kalle shi, ganin kuma yadda idanuwansa suka rikide da ɓacin rai ne ya sa da sauri ta juyar da kanta gefe don ba za ta iya jurar kallon cikin idanuwansa yana wannan yanayin ba. Riƙo hannuwansa ta yi tana maraice murya cikin lallashi ta ce, "Don Allah Zauj, ka yi haƙuri ka nutsu mu yi magana. Menene ya faru? Ka gaya min don Allah ka ji." Ta faɗa cikin taushin murya tare da ɗora hannunta kan ƙirjinsa tana shafawa a hankali tana kallon cikin ƙwayar idanun nasa. Wani irin ture hannunta ya yi daga ƙirjinsa ya matsa gefe yana faɗin, "Na ce ki sallame ta fita ta bar min gidana ko? Ba na buƙatar sake ganinta a cikin gidan nan." Tsira masa kyawawan fararen idanuwanta ta yi kawai tana kallonsa cike da mamaki kafin ta sake matsowa ta shige jikinsa tana maraicewa cike da shagwaba ta ce, "Please mana Zauj, minti 5 kacal dan Allah. Ka je yanzu nan zan zo mu yi magana kaji." Ta ƙarashe maganar lokaci ɗaya tana shafa fuskarsa. Wani irin rintse ido Asma'u ta yi da sauri tana ji kamar ta je ta fusge Zaitun ɗin a jikinsa ta watsar da ita gefe guda. Saboda yadda zuciyarta ke ta farfasa da ƙuna sakamakon ganin Zaitun ɗin da ta yi tana taɓa jikinsa. Lokaci guda ta ji wani irin dunkulallen abu mai nauyi ya taso mata tun daga ƙasan ƙirjinta ya tsaya mata cak a maƙogaro. Ya ƙi wucewa, take ta fara kokawa da numfashinta da ke barazanar ɗaukewa tana wani jujjuya idanuwanta da suka cika da hawayen tsanar Zaitun ɗin da kishinta da take ji a zuciyarta. Ita kuwa Zaitun ganin yadda yake sauke ajiyar zuciya ne yasa ta riƙo hannunsa a hankali ta kai bakinta ta sumbata. Kana ta ɗago kai ta zuba masa idanuwanta masu matuƙar ɗaukar hankalinsa ta ce, "Allah ya huci zuciyar gwarzon mijina, ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, ka yi haƙuri za mu gyara kaji." A hankali ya zame hannunsa a nata ba tare da ya ce komai ba, ya juya cikin sassarfa ya haura sama. Sai da ta ga ya buɗe ƙofar bedroom ɗinsa ya shiga, sannan ta ɗauke kanta daga kallonsa. Ta juyo ta dawo inda Asma'u ke tsaye tana kukan baƙin ciki da tsanar Zaitun ɗin da take ji a cikin zuciyarta. Kama hannunta da Zaitun ɗin ta yi ne ya sa ta ɗago jajayen idanuwanta da ke cike tab da hawaye ta kalle ta. Sauran kai hannu Zaitun ɗin ta yi ta fara share mata hawayen fuskarta tana faɗin, "Yi haƙuri ki bar kukan nan haka dan Allah." Wani irin ture hannunta Asma'u ta yi daga fuskarta tana faɗin, "Ni dan Allah ki rabu da ni, idan gajiya kuka yi da zamana a gidanku, ai da sai ku gaya min tuntuni in ɗauki ‘yata mu tafi mu bar muku gidanku. Tun da dama ba dole muka yi muku muka ce ku taimaka mana ba, wannan ra'ayinku ne.
Kuma dan kun gaji da zama da mu, ai ba za mu matsa muku ba mu ce dole sai kun zauna da mu ba. Saboda haka ni kawai ki ƙyale ni, tunda ya ce in bar masa gidansa. Tafiya zan yi in kama gabana, na san ba za mu taɓa rasa wanda zai taimake mu ba. Ta faɗa a zafafe tana share hawayen fuskar ta. Sauki ajiyar zuciya Zaitun ta yi kafin ta ce, "A dan Allah ki bar wannan maganar Asma'u. Insha Allah komai ya wuce, zan yi masa magana kin ji, babu inda zaki je. Muna nan tare da ke, za mu ci gaba da zama." Wani irin mugun kallo ta ɗago kai ta watsa mata kafin ta ce, "Amma ai kina jin abin da mai gidan ya ce ko? Ki sallame ni in bar masa gidansa. Ta yaya kuma zan zauna a guri ana wulaƙanta ni alhalin da mutunci na da kuma darajata, kuma Allah da ya halicce ni bai wulaƙanta ni ba. Me yasa sai wani can zai nemi ya wulaƙanta ni haka kawai? A'a, ba zan iya ba wallahi." Ta ƙarshe maganar tana rabawa ta gefenta za ta wuce. Da sauri Zaitun ta riƙo hannunta tana faɗin, "Don girman Allah ki yi haƙuri. Insha Allahu na yi miki alƙawarin hakan ba za ta ƙara faruwa ba da yardar Allah, kin ji ko? Don Allah ki yi haƙuri Asma'u." Ta faɗa tare da kama hannunta ta ja kujera ta zaunar da ita a kai. Sannan ta jawo plate ɗin dankali gabanta ta ajiye mata tana cewa, "Don Allah ki ci abincin nan, ina zuwa kin ji." Ta faɗa tana ajiye mata kofin shayi a gabanta, ta juya da sauri ta wuce sama. Tana jin ƙarar buɗe ƙofar ta, ta ɗaga kai ta bita da wani irin mugun kallo. Kafin ta saki tsaki lokaci ɗaya tana wani irin murmushi ƙasa-ƙasa ta ce, "Habawa yarinya, ba za ki gane ba ne, yanzu aka fara wasan, sai kin gaji kin gudu da ƙafafuwanki don ubanki." Ita ko Zaitun a hankali ta tura ƙofar ɗakin kai tsaye ta shiga ciki, yana tsaye a tsakiyar ɗakin hannayensa zube a cikin aljihun dogon wandon da ke sanye a jikinsa. Ya juya wa ƙofar baya, da sauri ta zagayo gabansa ta tsaya tana kallonsa. Saurin juyar da kansa gefe ya yi tare da matsawa ya zauna a bakin gado, ya dafe kansa da yake jin yana sara masa kaɗan-kaɗan saboda ihun da ya yi. A hankali ta ƙarasa ta zauna a kusa da shi tare da kamo hannayensa duka biyu ta riƙe a nata ta damƙe tana kallonsa. Ɗagowa ya kalle ta shi ma, shagwaɓe fuska ta yi ta maraice lokaci ɗaya tana shigewa jikinsa ta ƙanƙame shi tana sauke numfashi. Ɗago ta yi a hankali ya sumbaci goshinta da kumatunta kafin ya riƙe fuskarta da hannuwansa duka biyun yana kallon cikin ƙwayar idanuwanta da ke sheƙin hawaye. Kai ya girgiza mata haɗi da kai fuskarsa kan nata ya haɗe goshinsu waje ɗaya. Yana hura mata ɗumin numfashinsa. A hankali ta saki numfashi da ajiyar zuciya. Kana ta saka hannu ta riƙo hannunsa guda ɗaya. Ta haɗa da nata hannun ta riƙe gamgam tana kallonsa da fararen idanuwanta. Cike da tsananin ƙaunarsa take shafa ƙirjinsa. Cikin taushin murya tana faɗin, "Ka yi haƙuri mijina, duk da na san dama can kai mai haƙurin ne. Amma ina so ka ƙara akan wanda kake yi, duk da na san cewa tabbas akwai abin da aka yi maka wanda ya ɓata maka rai har ya harzuƙa ka haka, saboda na san haka nan ba za ka taɓa yin fushi haka ba, dole akwai abin da ta aikata ba daidai ba. Amma ina roƙon arziki, ka yi haƙuri ka gafarce ta. Sannan kuma don Allah ina so ka janye maganar sallamar ta bar gidan nan da kace in yi, ka ga fa bata da kowa a garin nan, gashi bata san kowa ba sai mu sai mijinta, shi kuma ya wulaƙanta ta, kuma ita kanta ta ce bata san inda danginta suke ba. Ballantana ta tafi neman su don bata san inda za ta same su ba. Kaga ko da mun kore ta ba ta da inda za ta je tunda babu wanda ta sani a garin nan, ga kuma karamar yarinya a tare da ita, gashi duniyar nan mutanen cikin ta ba su da gaskiya, kowa kansa ya sani. Don haka ina roƙon ka don Allah don Annabi ka yi haƙuri ka bar ta ci gaba da zama tare da mu. Idan ma wani abin take yi maka wanda baka so, insha Allahu zan yi mata magana, na san za ta bari, kuma insha Allahu ba za ta sake kwatantawa ba. Don Allah ka ji mijina?" Ta ƙarashe maganar cikin taushin murya tana kallonsa. Bai mata magana ba kuma bai tanka mata ba. Ganin yayi mata shiru ne yasa ta ɗago kanta tana kallonsa. Ganin yadda ya zuba mata ido ne ƙuri yana kallonta yasa ta kwantar da kanta a ƙirjinsa tare ɗan jujjuya kanta tana faɗin, "Please Zauj, kaji, don girman Allah ka yi haƙuri." Sosai kalamanta suka sanyaya masa jiki haɗi da sagar masa da gwiwa tare da tsinka lakar jikinsa. Yana da tsananin tausayi a rayuwarsa, ba zai iya jure ya ga masoyarsa cikin damuwa da ɓacin rai ba, wanda kuma tun asali hakan ne yasa har ya amince mata lokacin da ya ga ta damu da halin da matar ke ciki, har ya amince ta taimake ta. Amma kuma sai daga baya da hakan ta faru, yake ji a jikinsa kamar shigowar ta rayuwarsu ba alkhairi ba ne, yana ji tamkar akwai abin da zai iya faruwa gaba, duba da yanayin yadda mutane suke a wannan rayuwar. Ka kyautata wa ɗan uwanka zato Zaid, zuciyarsa ta katse shi da faɗin haka. Kawar da tunanin abin ya yi a ransa ya dago a hankali ya ce, "Shikenan ya wuce, Allah ya sa zamanta a tare da mu ya zamo alkhairi a gare mu baki ɗaya. Cikin tsananin farin ciki ta ɗago ta rungume shi tana faɗin, "Amin ya Allah zauj, insha Allahu ma alkhairi ne da yardar Allah, babu abin da zai faru sai alkhairi da izinin Allah." Ta ƙarashe maganar cikin tsantsar farin ciki tana ƙara rukunkume shi a jikinta. Ɗagowa ya lakace mata hanci yana faɗin, "Yanzu hankalinki ya kwanta ko?" Ɗaga masa kai ta yi cike da matsanancin farin ciki tana ƙara kwantar da kanta a ƙirjinsa ta ce, "Sosai wallahi zauj, na ji matuƙar daɗi kuma hankalina ya kwanta." Rungume ta yi, shi ma yana murmushinsa mai ƙayatarwa ya ce, "To ni ma na yi farin ciki sosai kuma na ji daɗi da na zamo silar saka masoyiyata cikin farin ciki." Ta ce, "Na gode mijina." Shafa kanta ya yi a hankali ya ce, "Allah ya yi miki albarka matata," ya faɗa lokaci ɗaya yana sumbatar kunnenta. A can falo kuwa, ganin shiru-shiru har lokacin Zaitun bata dawo ba, ya sa Asma'u tashi ba tare ta gama cin abincin ba, ta wuce ɗakin ta tana mai jin baƙin cikin daɗewar da Zaitun ɗin ta yi a ɗakin Zaid bata fito ba har lokacin. A can ɓangaren su Zaitun kuwa, sai da suka sami 'yar nutsuwa da juna sannan ta fito ta ɗaukar musu breakfast ɗinsu ta haura ta kai musu ɗakin Zaid ɗin. A can suka ciyar da junansu suka ƙoshi. Ko da suka gama cin abincin kuwa, shiryawa suka yi cikin wata irin tsadaddiyar shadda kalar royal blue mai kyau da tsada, wacce kana gani ka san kuɗi sun sha kuka wajen siyanta. Anko suka yi inda shi aka yi masa ɗinkin wando da riga irin na matasan zamani masu ji da kansu. Shigar ta yi masa mugun kyau sosai, musamman rigar da ta kasance half jumper ce. Gashi shaddar sai wani kyallin kyau da yarari take yi a jikinsa kamar Santana, wanda ita kuma Zaitun ɗinkin doguwar riga aka yi mata da aka zuba mata aikin zamani irin wanda ake yi tun daga sama har ƙasa. Ga stonework baje-baje da aka zuba ta ko'ina sai walwali da kyalli take yi, ga lallausar fatar ta da take kyalli da ɗaukar ido, sai kalar shaddar ta ƙara fito da hasken fatar ta, ta ƙara wani fresh da haske na musamman. Kama gashinta ta yi ta yi fakin ɗinsa a tsakiyar kanta, sannan ta kafa ɗaurin Maryam Babangida a kanta, ta wani cokalo shi ta tsikaro shi gaban goshi ta karkata shi, wanda kuma hakan sai ya bayyana lallausar baƙar sumar kanta, wacce ta sauka har tsakiyar gadon bayanta. Babban mayafi fari kal ta ɗauko ta yafa a kanta, sannan ta zura fararen takalma masu tsinin dunduniya a ƙafarta, sai handbag ɗinta da ta sakala a hannunta ita ma fara ce kal, sai ta fito tamkar irin sabuwar amaryan nan wacce aka kawo ta gidan miji a ranar. Shi kansa Zaid ɗin sai da ya kalle ta ya ƙara kallonta, don sosai shigar tata ta tafi da shi. Turare ta feshe musu jiki da shi, sannan ta kama hannunsa bayan ya ɗauki makullin motarsa da wayarsa suka fito daga ɗakin, kai tsaye suka nufi falo. Babu kowa a cikin falon sai katuwar plasma ɗin da ke kunne tana aiki ita kaɗai. Dan Asma'u na ɗakinta. Sakin hannunsa Zaitun ta yi, kai tsaye ta nufi ɗakin su Nadiya tana faɗin, "Zauj, jirani yana zuwa, bar na dubo Nadiya ko ta dawo." Ta faɗa tana wucewa ta nufi ɗakin sa Asma'u, yayin da shi kuma Zaid ya ƙarasa gaban talabijin ɗin ya kashe. Kana ya dawo ya zauna akan kujera yana jiran fitowarta. Tana shiga ta samu Asma'u a zaune a bakin gado tana shirya Nadiya cikin wasu riga da wando 'yan kanti. A hankali ta sunkuyo kanta tana ƙoƙarin saka mata takalmi a ƙafarta, inda take ta mita tana dungure mata kai tana faɗin, "Mai shegen baƙin nacin tsiya. Dukkin azalzala kin damu kanki, dole sai sun tafi da ke gurin danginsu, sai ka ce su ɗin ƙannan ubanki ne ko kuma na uwarki. Shegiya." Maganar ta ce ta katse lokaci ɗaya, yawuna neman sarƙe ta. Saurin haɗiye sauran maganar ta yi saboda idanuwanta da suka sauka kan na Zaitun da ke tsaya ƙofar ɗakin, fuskar ta ɗauke da sairataccen murmushin da ya fi komai tada hankalin Asma'u. Ya kuma gigita lissafin rayuwarta, hakan ya sa ta raina kanta da ajinta da take jin tana da shi baki ɗaya a lokacin. A hankali ta yi sama da idanuwanta zuwa fuskarta da ta yi wani irin fari tas-tas, har wani ɗaukan idanunta take yi saboda tsabar fresh ɗin da ta yi. Gabaki ɗaya ji ta yi komai ya tsaya mata cak. Ita kuwa Zaitun, ganin yadda ta tsaya tsam ta tsare ta da idanu ne yasa ta ƙarasa shigowa cikin ɗakin. Kai tsaye ta nufo ta tana cewa, "Lafiya kuwa maman Nadiya?" Saurin waskewa ta yi tana ƙaƙalo murmushin yaƙi ta ce, "Kin yi min kyau ne sosai wallahi. Gashi sai wani haskawa kike yi tamkar wata ɗan daren 10. Maganar ta ce ta katse lokacin da wani tukukin bakin ciki ya taso ya zo ya tsaya mata kyam a ƙahon zuciyarta ya tokare mata makoshi. Murmushi kawai Zaitun ta yi tana kamo hannun Nadiya ta ce, "Zo mu tafi kin ji, Zauji na falo yana jiran mu, sai mun dawo yar uwa." Kasa magana Asma'u ta yi har suka fice daga ɗakin, sai kuma ta kasa haƙuri da sauri ta tashi ta biyo bayan su. Daidai lokacin da suka ƙarasa tsakiyar falon inda Zaid ya miƙe tsaye ya jawo Zaitun jikinsa ya rungume ta yana ƙoƙarin sumbatar bakinta tana zamewa tare da nuna masa Nadiya da ke tsaye ta zuba musu ido ƙuri tana kallon su. Dan tura bakinsa yayi ya lakace mata hanci yana ɓata fuska haɗi da ɗan cije leɓensa na ƙasa alamar za mu haɗu ne. Dariya ta yi tare da kamo hannunsa ta kai bakinta ta sumbata.
Kana ta ɗago kai tana murmushi tare da kashe masa ido ɗaya. Murmushi yayi yana kaɗa kai, kafin kuma ya sunkuya a gabanta ba tare da ya tsaya ya saurare ta ba, ya ɗaga ta cak ya rungume ta a ƙirjinsa yana murmushi. Ƙanƙame shi ta yi tana dariya. A hankali ya fara tafiya da ita suka nufi ƙofa. Da sauri Nadiya ta bi su a baya, ita ma tana taya su dariyar. Da haka suka fice dukkaninsu daga cikin falon suna raha cike da nishaɗi. Cak Asma'u ta ji numfashinta na neman ɗaukewa, kafin daga bisani kuma wani kukan baƙin ciki da tsananin takaici ya taho mata. Da sauri ta juya ta koma cikin ɗakinta. Ta zauna a bakin gado ta dafe kanta tana sakin wani mugun kuka da dukkan ƙarfin da Allah ya bata, wanda kuma dama tun ɗazu yake taso mata, amma tana riƙe shi tana dannewa don gudun kar ya fito su ji ta fallasa kanta, su ɗauka kuma ko wani abin ne ya faru. Amma sanin cewa ba sa gidan ne ya sa ta kware murya da iyakacin ƙarfinta ta shiga rusa uban kuka kamar wacce aka ce uwarta da ubanta duk sun mutu a haɗarin jirgin sama lokaci guda. Shi ko zai sai da ya kai ta har gaban motarsa, sannan ya dire ta, ya saka hannu ya buɗe mata gaban motar. Kana ya sake dukawa ya ɗauke ta ya saka ta a cikin motar. Zaunar da ita yayi tare da gyara mata kafafuwanta da gyalanta da ya sako ƙasa, sannan ya mayar da murfin ya rufe. Kana ya matsa a hankali ya buɗe wa Nadiya bayan motar, ita ma ya ce ta shiga ta zauna. Shiga ta ya rufe. Sannan ya dawo gaba ya shiga ya zauna, ya ja motar a hankali suka nufi gate. Da hanzari mai gadi ya taso ya wangale masa ƙofar tangame man gate din, ya salala motar a hankali suka fice daga cikin gidan. Mai gadin na ta faman ɗaga masa hannu yana masa a dawo lafiya suka wuce. Karfe 12 daidai ya zuba hon a gaban wani tangame man gate da ke cikin anguwar nan ta shahararrun masu kuɗi da manyan kusoshin gwamnati, wato Maitama. A hankali ya sulala motar zuwa cikin farfajiyar makeken gidan nasu mai kama da aljannar duniya. Zaitun bakin ta yaƙin rafuwa don jinta take yi kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta a cikin gidan. Don haka tun kafin Zaid ya gama daidaita fakin a inda aka tanada domin ajiye motoci wanda ke ɗauke da tarin haɗaɗɗun motoci na alfarma, ta ɓalle murfin motar ta fita da sauri. Da gudu ta kwasa zuwa cikin gidan da jakar ta riƙe a hannunta ta shige. Daga Zaid ɗin kuwa har Nadiya da kallo suka bi ta, kafin Zaid ya yi marmashi yana kaɗa kai. Kana a hankali ya buɗe motar ya fito, sannan ya buɗe wa Nadiya ita ma ta fito. Hannunta ya riƙe suka nufi wani tafkeken gini mai ɗauke da wata katuwar ƙofa. Yayin da kuma cikin nutsuwarsa yake amsa gaisuwar masu aiki da mai gadin da ke harabar gidan, lokaci ɗaya yana ɗaga masa hannu, haka suka shige ciki. Ita ko Zaitun da gudu tana ihun kiran sa ta Adama da Anna ta shige cikin wani makeken katon falo mai kama da aljannar duniya tana faɗin, "Anna, Anta Adama, ina kuke? Ku fito, gani nazo. Kina ina? Gani nazo." Haka take ta maimaitawa a daidai lokacin da take karasowa cikin tsakiyar falon tana dariya, yayin da gaba ɗaya fuskar ta ke cike da fara'a da tsantsar farin cikin ganinta a cikin gidan iyayen mijin nata, wanda take jin su tamkar iyayen da suka haife ta. Ganin kuma babu kowa a cikin falon ne yasa ta juya da sauri ta nufi koridan da zai sada ta da sashen Anna, tsohuwa mai ran ƙarfe, kakar Zaid kenan, dattijuwa mai kirki da sanin darajar mutane. Ita ce ta haifi mahaifinsa Alhaji Mahmud Shatima. Da gudu ta shigo cikin falon inda na hangi wata farar dattijuwa mai kimanin shekaru 68 zuwa 70 a duniya, wacce da ganin ta ka ga Shuwa Arab zuriyan, wadda kuma a kallon farko idan ka yi mata za ka iya hango tsantsar kamanninta da Zaid tun daga kan hasken fata da tsantsar kyawu da yanayin komai nasa. Fatar jikinta luƙui-luƙui take tamkar ka taɓa jini ya fito. Zaune take kan wani lallausan kafet da ke malala a cikin ƙayataccen falon, wanda ya ji kayan alatu na more rayuwar dukkan wani jin daɗin duniya. Daga yadda take ta doka marmashi tana kallon ƙofar zaka san ta jiyo Zaitun ɗin ta shigo sashen nata, tana ci gaba da kara ɗin kiran sunanta. Jiyawa ta yi ta kalli ƙofar tana ci gaba da marmashi a ranta tana faɗin, "Zaitun kenan, sarkin karaɗi, wai sati gudan da ta yi bata zo gidan ba ne yasa take ta wannan zumuɗin, sai ka ce wacce ta yi shekara bata zo ta gan mu ba." Hangota da ta ya zaune a tsakiyar ɗakin ne yasa ta kwasa a guje ta isa gabanta, ta durƙusa cike da matsanancin farin ciki ta faɗa jikinta ta rukunkume ta tana faɗin, "Oyoyo Annata, wallahi na yi matuƙar kewarki sosai, ji nake yi kamar na shekara ne ban zo na ganki ba," ta faɗa tana ƙara ƙanƙame ta a jikinta cikin tsananin farin ciki. Fuskar ta Anna ta shafa kafin ta ce, "Amma yau sati guda shine kike wannan zumuɗin haka, sai ka ce kin shekara baki ganni ba Zaituna. Ina kuma in tafiya ta miƙa kika waye gari wata rana babu ni a duniyar gabaki ɗaya, yaya zaki yi kenan?" Zaitun na kwaɓe fuska ta miƙe tana faɗin, "Ke fatsiyata da ke kenan, in dai ana magana sai ki sako zancen mutuwa. To ba yanzu ba insha Allahu har jikokin mu sai kin goya." Anna ta ce, "Mutuwa dole ce Zaituna, kuma kowa zaman jiranta yake yi, ko yau ko yanzu dukkanin mu tafiya za mu yi, babu wanda zai yi saura. Kin ga kuwa dole zan dinga zancenta Tunda na san tana nan tafa gare ni, kuma idan lokaci yayi ko sakan guda ba zan ƙara ba za ta ɗauke ni, sai dai mu yi fatan gamawa lafiya. Cikin sanyin jiki Zaitun ta koma ta zauna tana faɗin, haka ne Anna, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amma ga baki ɗaya kin gama kashe min jiki da zancenki. Ta ƙara maganar daidai lokacin da Zaid ya shigo ɗakin riƙe da hannun Nadiya. Ganin yanayin Zaitun ɗin ne kuma ya saki hannun Nadiya da sauri ya ƙaraso gabanta ya zauna yana faɗin, ya ne ‘yar aljanna ta, wane ne ya taɓo min ke kuma daga zuwan mu? Ya faɗa kansa tsaye yana tsare ta da kyawawan idanuwansa. A tare Anna da Zaitun ɗin suka ɗago suna kallonsa kafin cikin ɗaure fuska Anna ta ce, wai saboda kawai na yi zancen mutuwa shine take ta wani ɓata rai kamar za ta fashe min da kuka, wai ita ba ta son ina zancen mutuwa. Ni kuma na ce ya zama dole tunda dukkaninmu nan zaman jiranta muke yi, lokaci ne kawai bai yi ba. Idan lokaci yayi ko sakan guda dukkaninmu babu mai karawa za ta ɗauke mu, shine fa kaga take fushi. Dago da kansa yayi yana hararar Anna kafin ya ce, to ke waye ya ce ki yi mata zancen mutuwa tunda kin san bata so? Haka kawai daga zuwa sai ki tarbe ta da wani zance wanda zai ɗaga min hankalinta, shi yasa fa dama wancan satin na ki zuwa in kawo ta. Ta yi nacin har ta gaji, na ce babu inda za ta je tunda duk sati idan muka zo sai kin firgita min ita. Haka kawai ni ki dinga bari na da kwanan lallashi, ke kuma kina nan kina ta sharɓar baccinki abinki hankali kwance, to ba za ta saɓu ba. Ya faɗa da dukkan gaskiyarsa yana hararar Anna. Dariya ta saki tana faɗin, aiko dai sai na faɗa ɗin. Tunda Allah ya bani baki da damar magana to ba isa hana ni ba. Sai dai idan ka daina kawo ta ɗin, kuma ko ba ku zo ba ni zan sa Sharif ya kawo ni har can gidan naku. Dan ma ka ji da kyau, ta faɗa tana tura baki gaba tare ɗauke kai gefe. Daga shi har Zaitun ɗin dariya suka saki kafin ya zauna kusa da Anna, ya janyo hannun Nadiya ya ɗora ta akan cinyar Zaitun lokaci ɗaya yana faɗin, sai kin zo Anna. Muna nan muna jiranki, dama kullum sai mun yi kewarki. Fatan kun tashi lafiya. Ina antina, na ji gidan tsit ne ko babu kowa? Ya faɗa yana juyawa lokaci ɗaya ya kalli cikin falon. Kwaɓe baki Anna ta yi ta ce, tana can ɗakinta tana wannan ƙaddararren baccin nata na safar ta saba. Shi kuma Sharif ni yau ma ban saka shi a ido na ba, har yanzu bai shigo ba. Ka san shi kila kuma yana can yana fama da latsa-latsan waya ne. Gida kai yayi yana faɗin, babu mamaki kam, ni har mamakin sa nake yadda baya gajiya da danne-danne a waya. Murmushi Anna ta yi kafin ta ce, wai ni wannan yar har yanzu ba ku sallami uwarta ta koma wurin iyayenta ba ne? Ko ba 'yar wannan matar mai ƙananan idanuwa ba ce kamar an jijjiga ɓera a bota? Ta faɗa tare da ƙanƙance idanu lokaci ɗaya tana kallon Nadiya da ta sunkuyar da kai ƙasa ta lafiya jikin Zaitun, tana kallon Anna a tsorace ta gefen ido. Ido Zaitun ta zaro tana kallon Zaid kafin ta girgiza masa kai ta marerece fuska kamar za ta yi kuka. Yar dariya yayi kafin ya make mata kafaɗa yana faɗin, a'a babu ruwana, ki yi wa Anna bayani da kanki yadda za ta gane cewa ke kika hana a sallame ta. Ya faɗa kai tsaye yana kallon ta. Tsira masa idanunta ta yi tana kallon sa kafin ta zabga masa harara. Kana ta sake matsawa kusa da Anna ta zauna tana faɗin, wallahi Anna matar abin tausayi ce, gashi ba ta da kowa a nan garin, shi yasa nace ta zauna tare da mu, amma wallahi ba ta da matsala ko kaɗan, ga ta da kirki kuma suna so na sosai ita da 'yarta, don Allah karki ce a kore ta, kin ji Anna ta? Ta ƙarshe maganar da fuskar tausayi tana kallanta. Anna na hararta ta ce, amma ban taɓa sanin baki da dabara ba sai yau, ashe dama ke sakarya ce baki da wayo Zaituna. Yanzu ke kin ga hakan yayi miki daidai kenan? Ki ɗauki wata mace can wadda baki sani ba, baki san daga ina ta fito ba, kawai dan saboda kina tausayinta sai ki ajiye ta a gidanki tare da mijinki kuna rayuwa tana kallon shige da ficen ku? Komai kuna yi akan idanta. Anya ke kuwa kin san yadda mutanen duniyar nan suka lalace da cin amana, kike ƙoƙarin tafka wannan babban kuskuren a rayuwarki? Da sauri Zaitun ta ce, wallahi ba kuskure ba ne Anna, taimako ne, kuma kin sani duk wanda ya taimaki wani shi ma Allah zai taimake shi. Dan haka dan Allah na roƙe ki, kar ki zargi Asma'u da wani abu, na san ba za ta taɓa aikata abin da ta san zai cutar da ni ba, balle har ta yi wani abu ba daidai ba. A tare da Zaid da Anna suka kalli juna kafin Zaid ya ce, ai ba za ta taɓa ganewa ba Anna, duk iya yadda kika so ki ganar da ita, kawai ki rabu da ita, ki zuba musu idanu kawai. Anna na murmushin tsantsar takaicin wautar Zaitun ta ce, Allah ya ganar da ita tun kafin lokacin da nadama za ta riske ta mara amfani ya zo nan gaba. Ta faɗa kai tsaye tana kallon Zaitun da ta dukar da kai tana wasa da hannun Nadiya wadda har lokacin take kankame a jikinta ta kirda ta ɗago kai ta kalli kowa.
A hankali Zaid ya miƙe tsaye yana faɗin, "Anna, bari in je in dubo Sharif ko yana ciki bai fita ba." Anna ta ce, "To a gaishe min da shi, tun da yau yar gaisuwar da aka saba zuwa a yi min ma ban samu ba. Ban san ko wani laifin na yi masa ba kuma," ta faɗa tana dariya. Shi ma dariyar ya yi kafin ya sa kai ya fice yana faɗin, "Baby, ina zuwa." Gyaɗa masa kai kawai ta yi ba tare ta ɗago ta kalle shi ba. Kallon ta Anna ta taɓe baki kafin ta ce, "Wai ni ban gane ba, na ga sai wani ciccin magani kike yi ne kina wani ɓata fuska. In ce ko dai wani laifin aka yi miki?" Ta faɗa cike da takaicinta tana kallon ta ɗage. Zaitun ta yi murmushin ƙarfin hali kafin ta ce, "A'a Anna, babu abin da aka yi min, kawai dai ban ji daɗin yadda na ga kuna ƙoƙarin ɗaukan lamarin Asma'u ba ne, kuna mata mummunan zato. Wanda ko kaɗan na san abin da kuke nufi ba zai taɓa faruwa ba a tsakaninmu da ita. Saboda haka don Allah ina roƙonki ku daina zargin za ta iya yi min wani abu wanda zai iya cutar da ni, kin ji Annata?" Taɓe baki Annata ta ce, "Awo, ashe maganar ce ta tsaya miki a ƙahon zuciyarki kenan ko? To kin ga ni babu ruwa na, saki ranki, Allah ya huci zuciyarki. Amma na san ko bana raye wata rana zaki ce na taɓa gaya miki, duk da bana miki fatan abin da nake hasashen ya faru, amma ba a taɓa yaban ɗan kuturo sai ya girma da yatsa." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.